Yadda kuke gani, gashi na wannan na biyun ma muna tafiya a cikin profit, amma dai da sauran seconds. Kun san fixed time trading, yanzu zai iya zuwa ya juya ya against ɗinmu mu kasance a loss, amma dai Allah da akwai possibility cewa zai kulle a cikin profit. Kamar yadda kuke gani, yana ta yin sell ɗin. Mun samu, kun ga wannan, mun samu entry mai kyau kenan. Kun ga yanzu muna cikin trade na biyu, insha Allah kuma akwai alama nasara a ciki. Saura second 5, 2, 1. Kun gani, still yanzu muna da $17 daga $15. Kun gani, two win muka samu a jere, kun gani. To yanzu za mu ƙara zuwa mu duba wani currency, sai mu ƙara jiran shi ma mun ga da is a good opportunity. Sannan kuma akwai abin da nake so ƙara fahimta kamar yanzu haka. Kamar yadda kuke gani yanzu, wannan market ɗin yana yin down. Akwai wannan da nake so ku duba kamar da na muku bayani. Yanzu market yana nan gurin yana yin up ne, yana yin tafiya sama. Yanzu kuma kun gani yana ƙoƙarin juyawa ƙasa. Kun gani yana ƙoƙarin juyawa. To abin da nake so ku fahimta shine, in market yana yin sama kamar nan gurin yana yin sama, sai ku duba ku gani, za ku ga cewa waɗannan candles za ku gani sun fi ba da direct wannan masu green green ɗin nan. In yana yin buy ne, kun gani sun fi ba da profit. Kun gani, su za ku ta gani suna ba da profit. In ka shiga na ja, za ka yi kasancewa a loss da sauran, kun gani. To in ya kasance ya koma down kuma, to kun gani, in ya kasance ya koma down kuma, kun gani, jajayen ne za su ta baka profit. Yanzu a nan gurin ka shiga nan, in ya kulle a green ka shiga, zai iya baka loss kamar yadda kuke gani kenan. To sai ka jira sai ya zo position na buy, sai ka shiga trade naka. To sai ka buɗe trade a gurin kenan kamar yadda kuke gani. Bari mu ƙara duba wani position, sai mu buɗe wani trade. In muka shiga trade a nan gurin, zai iya kasancewa mu ƙare a loss a nan gurin kenan muka yi buy, saboda market yana ƙoƙarin yin ƙasa ne. To bari mu duba wani currency kamar yadda kuke gani. Za mu duba. Aha, ga nan wani zai kulle a sell, za mu bi shi ƙasa in Allah yadda. A na sorry, bari mu nemi wani wannan. In dai ka ga irin wannan, to gaskiya ka ringa bada duk da ma dai sell ɗin zai sell ɗin ne, da possibility sell ne kuma zai kasance a wani trade ne, amma mu duba wani kasance cewa ka ringa patient, ka ringa have patient dai a trade naka. Ringa kuna duba wayansu currencies yawa kamar wannan. Bari mu jira haka. Bari mu jira wannan in ya kulle a red, sai mu buɗe sell. In kuma ya ci gaba a green ɗin shi ne, to sai mu haƙura, sai mu jira har sai ya samu position da zai sell. Kun gani ya kulle a ja. To bari mu jira wannan na gaban nashin mai bi ko zai iya kullewa a red, sai mu buɗe sell, ko kuma mu duba wani kafin time ya ƙara cika. Mu duba, ga wani yana ƙoƙarin buy ne. To maybe za mu iya jiran wannan ko kuma mu duba wani. Shi ma wannan kun ga yana na biyu ne. Mu duba dai wani wanda ya canja position haka. Bari mu jira wannan ko? Bari mu jira wannan in ya kulle a green ɗin nan, za mu buɗe buy na 1 minute. Sai mu sa wannan ɗinmu a kan buy. Gani mun buɗe buy a nan gurin. To bari mu jira mu gani. Sai mu zo mu nan gurin kamar yadda kuke gani, sai mu mai da shi $2. Sai ya kasance cewa ko in mun yi loss, za mu buɗe sell position kenan a wannan candle ɗin. Bari mu jira mu gani yanzu ya kulle. Kun gani kamar yadda mun buɗe buy amma ya tafi sell, alamun cewa Wannan trade na $1 ɗin zai iya kasancewa a loss kenan. To bari mu jira yanzu ku gani. Abin da nake muku bayani kenan a wancan lokacin, sai an kai two consecutive lost, sai ka haƙura da trade ɗin. Ne gani saura 17, kun gani babu alamar komawan shi ya buy ɗin. To za mu yi ƙoƙarin yin sell ne a nan gurin kuma da $2 ɗin nan za mu yi sell a nan gurin. Kun gani mun yi sell a nan gurin da $2 kenan. Za mu jira in ya kasance duka trade ɗin guda biyu da muka yi ya kasance a loss ne, so za mu haƙura da trade kamar yadda kuke gani. Za mu haƙura da trade, ba za mu taking trade, ƙara trade, taking wani trade ba. In kuma ya kasance a profit, mun kasance mun yi recover ɗin $1 ɗinmu da muka yi lost, sannan kuma muna da profit still. Bari mu jira ta ƙarasa kamar yadda kuke gani. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu, kun gani $2 ɗin ya kulle a profit. Kun ga yanzu muna da 18. Kun gani ya ba mu 1.84 profit. Kun ga mun yi recover ɗin $1 mu da muka yi loss, sannan kuma ya ba mu 0.84. Kamar yadda kuke gani, mun fara account nan daga $15 ne. Kamar yadda kuke gani, yanzu muna 18, mun samu wajen $3 profit. To in ya kasance account ɗinka ne $10 ne, in ka yi trade wa'annan guda uku, sai ka haƙura, ka gama trade naka rana, sai washe gari ka dawo ka ƙara maimaita the same strategy ɗin inda muka yi. Da fatan kun fahimta, tunda kun gani yanzu duka trade ɗin da muka yi completely guda ɗaya ne kawai ya kasance a loss a cikin real account namu. Kun gani, gashi nan mun buɗe wannan na farko a real account ne, mun buɗe one profit, na biyu profit, na uku da muka yi shine ya bamu loss na $1, shine muka buɗe position na gaba muka yi sell, kuma sai Allah sa trade namu yayi. Kun gani muna cikin profit. To kun gani, to irin wannan trade ɗin ake so. Ana so in ya kasance kana da loss ma, bai wuce kasance kana da loss guda ɗaya ba, sauran ya kasance duk profit ne a cikin trade guda hudun da za ka yi a $10 account naka kenan. Kuma kar ya kasance in $10 account ne, $1, $2, in kai loss ka je ka duba wani $1, $2. In kai sau biyu, ai sau ɗaya ya baka loss, ka haƙura ka ƙara zuwa ko ka ƙara bincika wani chart in ka ga yana da kyau, ko kuma ka haƙura trade ɗin sai washe garin Allah kai mu ka zo ka ƙara duba chart naka, ka ga yanda wannan ɗin yake, ka ga yanda yanayin kasuwa yake. To wannan shine da a taƙaice. Insha Allah ina ji za mu iya ƙare bidiyon mu daga nan, tunda kun gani 3 consecutive profit da muka samu a wannan trade namu kenan. To za mu iya tsayawa daga nan insha Allah. Da fatan kun fahimci komai da komai. Duk wanda yake da tambaya zai iya ajiye comment nashi ko kuma zai iya contacting ɗina ta WhatsApp insha Allah. Kamar yadda kuke gani, wannan shine lambar da za ku same ni direct insha Allah ta WhatsApp. Insha Allah za ku same ni ta WhatsApp 091 35 12 0633. Insha Allah in kana da wani matsala ko kana da wani tambaya, za ka iya contacting ɗina ta wannan number insha Allah. Kuma zan yi ƙoƙarin ga na yi responding message naka, chat naka in Allah ya yarda. So na gode. A taƙaice dai wannan shine strategy da nake so in koya muku game da shi trade kenan na binary option. Wannan kuma wannan da kuke gani ba wai a iya Pocket Option yake amfani ba, har Quotex broker shi ma wannan strategy yana amfani a Quotex broker. Kamar yadda kuke gani, ba wai iya Pocket Option ba, Quotex broker da sauran brokers da ake binary option da su duka wannan strategy yana aiki a ciki su 100% yana aiki a ciki kamar yadda kuke gani kenan. To wannan dai shine a taƙaice insha Allahu. Duk da mai tambaya ko wannan, gashi nan na ajiye number na nan kamar yadda kuke gani. A taƙaice dai wannan shine ƙarshen wannan course namu. Sannan insha Allah zan yi ƙoƙari in yi setup na waya in sa shi duka a cikin course ɗin, duk da wanda su yake buƙatar suna so su setting.
Yawwa, kamar yadda kuke gani, na ce muku cewa strategy nan ba iya Quotex Pocket Option yake amfani ba. To yanzu bari mu gwada buɗe wannan, shine binary Quotex broker namu. To wancan mu shine mun Pocket. To wannan bari mu jawo ga da duka strategy yana amfani, duka strategy da yana amfani a kowane broker na binary option. Bari mu jira wannan in ya kulle a buy, ko kuma mu duba wani currency. Gani yanzu yau weekend babu market, sai dai mu duba OTC market kenan. Bari mu yi refresh kamar yadda kuke gani. Za mu refresh. Za mu je mu duba wannan, za mu kulle su. Yawa, sun koma, wannan ya koma OTC, wannan ba OTC ba ne, shi ne zai bamu wannan, za mu kulle shi. To yanzu duka market da ba OTC ba, ran weekend suna yin OTC market ne kawai. Kun gane? Suna yin OTC market ne ran weekends. So kamar yadda kuke gani, za mu danna nan, gashi nan, za mu duba buɗe sabbin OTCs. Kamar yadda kuke gani, wannan, yadda kun ga wannan, za mu jira shi mu gani. In ya kulle a buy ɗin nan, in ya kulle a green za mu buy, in kuma ya kulle a red ɗin za mu ƙara duba wani chart kamar yadda dai muka yi a wancan. Na saura second 11. Da alama dai zai iya kullewa a green. Kuma ya kulle a green, za mu buɗe buy position ne na 1 minute. In ga mun buɗe one buy na 1 minute, bari mu gani in ya kasance a loss, za ka mai da nan gurin trade amount naka ya koma $2 saboda ka recover na loss naka. Bari mu jira. Saura mana second 23 da biyu. Yanzu ya kulle a ja, za mu yi sell ne na $2 ɗin nan kenan. Mun gani, saura second 5, 4, 1. Mun ga mun yi sell a nan gurin na $2. Kan to wancan trade ɗin yana cikin loss na $1 da muka buɗe kenan. Kun gan shi nan, kun gan shi nan a nan gurin ya kulle a loss. Yanzu mun yi sell na $2. This mean in muka kasance a profit, loss da muka yi na $1 zai dawo, sannan kuma muna cikin profit still. Kamar yadda kuke gani, muna tafiya a profit. Kun gani, wannan ma zai kulle a cikin profit. Kun gani, mun kulle a cikin profit. Kun gani, mun samu 3.86. Kun gani, mun kulle a cikin profit. Kun gani, mun yi recover loss mu da muka yi, sannan kuma muna cikin profit na 0.86. So wannan shine a taƙaice dai duka brokers da kuke gani, duka wannan strategy yana aiki da Pocket Option, da Quotex broker, da binary option da sauransu. Duka wannan strategy yana aiki a ciki. To insha Allah zai taimaka maka wajen samun kuɗi da dama. Kamar da kuke gani a nan gurin, wanda na faɗa muku ɗazu, wannan market ce gashi nan, kamar yadda kuke gani yana sama. Kamar yadda kuke gani na market yanzu, kun gani ya koma ƙasa ne. To shi yasa a nan gurin da muka yi buy, a nan gurin muka yi buy, sai koma ya rejecting, sai koma ƙasan shi. Kun gani? To kamar yadda kuke gani kuma a nan gurin buy ya fi yawa, buy ya fi yawa a nan gurin. To kun ga yadda ya fara koma ƙasa. Yanzu za mu duk wani position da ya bamu na sell a nan gurin, a nan area, shi za mu fi ɗauka kafin nan ya juya kuma a ce ya samu wani gurin da ya juya koma sama, nan ma sai mu koma. Kamar yadda kuke gani a nan gurin sell ya fi yawa, a nan gurin buy ya fi yawa, kamar yadda kuke gani. Haka ne dai.
Abin yake tafiya. To, da fatan komai a cikin course ɗin nan, insha Allah, zai zamanto understandable ga duk wanda ya samu ya sayi course ɗin nan. Sannan kuma ina fata ku kasance profitable a cikin trading na binary option naku. Tana da wani guide da wani wannan abubuwa makamancin haka, wanda yake buƙata zai iya contacting dina a Telegram kamar yadda na nuna muku, ko kuma ta WhatsApp number na, gashi nan a nan gurin. Insha Allah duka zan yi responding naku in Allah ya yarda. To, wannan ina ji shine ƙarshen course namu. Ina muku fatan nasara ga wanda suka yi enroll course nan, suka samu suka saya. Ina muku fatan nasara ga kuma ku mai da hankali wajen position ɗin da ku dinga duba, ku tsaya ku yi tsamdarin ku duba position da ya kamata ku shiga trade da wanda bai kamata ku shiga ba, kamar yadda na nuna muku tun daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe. In baka fahimci wani part ba, ka kalla, ka ƙara kalla, ka kasance kalli course ɗin kamar sau uku zuwa sau biyar. Kasance kayan mastering komai wanda in ya kasance da kanka, in ka zo ka zauna ka kalli chart, kai da kanka za ka dinga ganin opportunity da kuma in ka gwada za ka gani kana samun result mai kyau. To, wannan shine a taƙaice. Sannan kuma ina godiya da ga duk wanda suka supporting ina wajen purchasing na wannan course. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ina fatan wannan course kuma ya taimaka muku sosai wajen growing account naku, ba na blowing ba. Eh, wajen growing account naku, ku ɗauki account naku daga $10, kamar yadda kuke ganin wasu suna kaiwa $1000 ko fiye da haka, kuma ya kasance cewa kuma kun dawo tuning account naku zuwa wannan amount ɗin. Ina ma kowa fatan nasara. Na gode, na gode, na gode.